Laifin Waye, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 13. A littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai inda ta kawar da kai daga kallon rinannun idanuwan shi mai tsorata ta, ta ce, "You are hurting me, please. Ka sake ni mu yi magana na na mature people." A littafin da ya gabata a taurarin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ni da ku. Ya kuma damƙe dantsinta da ƙarfi ya ce, "Wato ni ba mature mutum ba ne ko? Kin mayar da ni ɗan iska shashasha wanda bai san me yake yi ba. Wai a kaina ne aka fara auren kyakkyawar mace? Ko ke kaɗai ce mace kyakkyawa a duniya da zaki dinga wulaƙantar da kanki kina neman kuɗi da halittar da Ubangiji ya baki? Wai ya kike son in yi da raina ne? Duk wani namijin da zai ma ganki ma sai ya ce ya san ki. Ƙanin hajiya na ya san ki, ƙanin Alhaji ya san ki, cousin brother na ya san ki, abokaina a wajen aiki sun san ki, waɗannan biyun ma sun san ki. Wai ke wata iriyar karya ce da duk mazajen duniya sun san ki? Ke iskancin ma irin mara ajin nan ne kike yi, tunda dai duk wani kare da doki ya san ki. Tazino garage kike kika mayar da kanki? Wani irin neman kuɗi kike ne da har ma baki tantance wanda ma za ki kula ba? Eh, gaya min. Mazaje nawa kika sani a rayuwarki gabaki ɗaya?" Shiru tai, maganan da yake mata yana ƙona mata zuciya fiye da riƙon da ya mata. Da a ce zai cire bel ɗin ya zane ta, zai fiye mata wannan maganganu da yake jifanta da shi wanda bata san kalan amsar da za ta bashi ba. Hawaye ne kuma tsinkewa daga cikin idanuwanta ba tare da ta shirya ba. "Kukan munafunci kike yi ko? In kina son kanki da lafiya sai kin gaya min mazaje nawa kika sani a rayuwarki. In ma ba haka ba, wallahi wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Zan azabtar da ke har ki gwammaci mutuwa da uƙubar da zaki sha a hannuna. Allah ya sani ni ba mazinaciya ba ce. Ban taɓa zina a rayuwata ba, saboda tsananin son da nake yi miki na rufe idanuwana na aure ki, duk da shawaran da aka bani a kanki. A tunanina in na aure ki na taimake ki ne, ashe ke cutar da ni kike yi. Kin san ma waye kike aure ni? Pretending to be a good person. Kin san ma waye ke kika aure ni? Pretending to be a good person. Allah ya isa tsakanina da ke Radina, Allah sai ya saka min saboda kin cutar da ni, kin cutar da rayuwana, kin kuntata min. Ban taɓa samun natsuwa ba tun ranar da na san wace ce ke. Kullum cikin zulumi nake, in kin fita bana samun natsuwa sai kin dawo, ko fita ne da ke ina cikin tashin hankali saboda ban san mutane nawa ne za su kalle ki su yi sha'awanki ba. Sannan ban san tsofaffin masoyanki nawa za ku haɗu da su ba in mun fita. Saboda Allah ce ban da laifin fita da matata in dawo da ita ba tare da na yi ta na wani ya santa ba." Ya fara kuka da iya ƙarfin shi, ya sake ta ya zauna a ƙasa, hannayen shi duka biyu a ƙasa, yana sheshshekar kuka tamkar ƙaramin yaro. Dabas ita ma ta zauna a gaban shi da jan idanuwa ta ce, "Calm down, let's talk." Jiki na rawa, har yanzu hawayen ba su tsaya ba, ta kamo fuskan shi da hannuwa biyu suka zuba wa juna wani idanuwa. Cikin rawar murya ta ce, "Mijina, don Allah ka yarda da ni. Learn to trust me, no matter how small it is. Wallahi I'm not that bad. I'm not a bad person. Ka daina min kallon mara kirki har haka. Ina son ka, ina son in roƙe ka don Allah ka dinga controlling zafin kishinka, ka kuma dinga bincike kafin ka yanke hukunci. Ka tambaye su a ina suka san ni, ni kuma menene tsakaninmu da su." Zuba mata idanuwa yana tunani, kuma fa haka ne. Ta kuma tambayan shi, a hankali ya girgiza mata kai. "Ka tambaye su?" Ta kuma riƙo fuskan shi da kyau ta ce, "Don Allah ka tambaye su a hankali, ka ce su gaya maka tsakani da Allah akwai abin da ya taɓa shiga tsakaninmu, kuma a ina suka san ni. Na yi imani har ga Allah ba wanda ya san ni in person a cikinsu. Ko ƙur'ani na dafa ba zan iya kafara ba, dukkaninsu ba su san ni ba, bare ma su taɓa yi min magana na fatan baki. Ko sun taɓa gani na ido da ido zai zama daga nesa ne, ba wai sani har a gaisa ba. I assure you this. In kuma ka tambaye su suka ce sun san ni har mun taɓa magana ko hira, ka ɗauki duk matakin da ka ga dama, wallahi na amince. Ka sani Suleiman." Ta kira sunan shi direct, abin da bai taɓa ji ba tun auren su. Na haka ya bawa maganan nata muhimmanci sosai, ya kuma baza mata idanuwa, jin idanuwan shi a tare da ita.
Sanda ma ta shafa fuskan shi a hankali kafin nan ta ci gaba da magana, ka sani kowa yana da past a rayuwar shi, walau mai kyau kuma mara kyau. In kuma aka ce past ya zama past har abada. Ban aure ka don in cutar da kai ba, sai don ganin irin son da kake min da tausayinka da nake. Tun ranar da na amince wa zuciya na zan aure ka, na ƙudirce raina zan maka biyayya har ƙarshen rayuwana. Ba wai ina zaune a gidan nan har yau don ma ban da yadda zan yi ba ne, wallahi ina da yadda zan yi. Na zauna. Na zauna ne don darajar aure da kuma alƙawarin da na ɗaukar wa kaina. Ka saka a ranka matarka tana matuƙar son ka, a yanzu ban da kowa sai kai da yarana, me zai hana ka taimake mu, mu duka ka dinga tausaya min, ka zama mai kyautatawa tsakaninmu. Ko albarkacin yara ya kamata in ci. Amma a ce da shekaru da ‘ya'yana ka dinga kai hannuwanka a jikina a gaban yarana, ko mahaifina sau ɗaya ya taɓa dukana a rayuwa, amma kai da an yi abu kaɗan ba za ka iya second talk ba sai ka fara dukana. You are treating me like a piece of trash. Ka ɗauke ni kamar ma wata cabbage. Ba ka taɓa bani daraja, ba ka taɓa bani darajar matar aurenka ta sunna ba. Suleiman, you know me, you know who I am. Ya kamata ka gane na fi ƙarfin duk wannan abubuwa da kake min, amma albarkacin aure kake ci, in ba haka ba wallahi ko a hanya ka gani aka ce ka kama hannuwana da gigin wasa ba za ka iya ba. Zuba mata idanuwa yayi yana kallonta kamar yau ya fara ganinta. Magananta ya shige shi sosai har ma ya saka ya dawo cikin hankalin shi. Ya fara tunanin wahalan da ya sha kafin ma ya samu damar yin magana da ita, zuwa wahalan da ya sha kafin ma ta amince za ta aure shi. Sau uku yana kwanciya a asibiti kanta ta amince mishi. Ya tuna shawaran da aka dinga bashi cewa kar ya ɓata lokacin shi dan Radina ba za ta taɓa kula shi ba, bare ta so shi, dan ita ɗin ba matar yara ba ce. Namiji in ba wai ya kai ya amsa sunan shi ba ne ba za ta iya ba ma zai iya tunkaranta da zancen soyayya ba. Jikin shi ya yi sanyi sosai ko hannun shi ya kasa ɗagawa a lokacin. Kallon shi take sosai idanuwanta cikin ido tana tabbatar da cewa zancenta yana shigan shi yadda ya kamata. Kafin can ta nisa tare da saka kafanta ta share hawayen da ya gama rufe masa ido. Magana da take yi is coming straight from her heart. Tana tana duk yadda suka yi kafin nan ta amince mishi, tana tana yadda take da kuma ma yadda yanzu da mijinta yake ganinta ƙarfin shi yake wulaƙanta ta yadda ya ga dama, ya kai hannunsa jikin shi, ya kai hannunsa jikinta a duk lokacin da ya ga dama. Daga baya kuma ya zo ya ce wai ta yi haƙuri. Haka za ta yi ta haƙurin ta zauna da shi duk da ma bata taɓa mantawa a cikin ranta, duk abin da ya mata yana nan daram daram dam a cikin ranta. One thing da za ta tuna shine ka sani ni Radina popular person ce, ta faɗa kamar maganan ya ƙwace mata a baki. Mutane da dama sun san ni, amma fa ka sani most of them a social media suka san ni, ba wai ido da ido ba. Alhamdulillah Allah ya bani kyau da kyan sura, sai kuma ya ƙara min da farin jini. Ka sani duk inda na shiga kowa na son magana da ni, kowa na son magana ta. Magana ne su yi da ni, musamman ma maza, that is haka Allah ya yi min. Don haka ka sani duk wanda ya taɓa ganina ko ya taɓa magana da ni, in aka fara hira na zai iya cewa ai ya san ni sosai, ko ya ce ai ya neme ni. Irin dai maganganun nan dai don ya ƙara wa kanshi aji a ce yana hulɗa da ni, da kuma zan gan shi sai in ga ban mu taɓa ma haɗuwa da shi ko da ita ba. Zai iya yiwuwa followers na ne ko Facebook friends, amma a waje fa cewa za su yi magana muna mugun tare. Don ma haka please and please mijina ka taimaka mana gaba ɗayan mu. Mu zauna lafiya shine kwanciyar hankalinmu. Duk abin da kake so zan yi maka, ka faɗa min doka kowace iri ce wallahi zan bi shi don ma mu zauna lafiya. Ka sani ba wai don ma ba zan iya ɗaukan mataki ba ne, a'a wallahi zan iya ɓatar da kai in sa a shafe min tarihinka in na ga dama. Believe me, it is not a threat. I mean what I am saying. I can do that. Tana magana tana girgiza kanta don ma ta ƙara assuring ɗin shi cewa she means every word she is saying. Har yau baka san ma waye Radina ba, baka san wace ce Zazzafa ba. I am proud of who I am, but with time zaka san waye ne. Babu threat ko ɗaya a maganata. Dan biyayyar aure da kuma alƙawarin da na ɗaukar wa mahaifiyata ne, ba irin wulaƙancin da baka min ba. Ka min mahaifiyarka ta min, ban taɓa nuna cewa zan rama ko in ɗau mataki ba. But get it in your school.
In ka ci gaba da abun da kake yi, akwai lokaci da za ka yi da na sani. Har yanzu Suleiman kallon ta yake kaman TV, sai rarraba idanuwa yake kaman mai mafarki. Zuwa wannan lokacin babu ko ɗigon hawaye a idanuwanta, sai jan da idanuwanta ya ƙara. Ko a muryanta akwai seriousness, babu alaman wasa. Tana gama magana ta sake kanshi, ta shige ɗaki ta rufo ƙofa. Jikin madubi ta koma ta cire rigan jikinta tana shafa inda ya riƙe mata ɗazun. Wajen ya yi ja sosai, ya tara jini. A hankali ta dinga shafawa, ta zuba wa kanta idanuwa cikin madubi tana tariyo duk abin da ya mata tun bayan auren su. Can ta girgiza kai ta ce, "Ba komai, komai lokaci ne zai wuce. I will give him some time, but soon I will relate it." Magananta ya katse ne yayin da wayanta ya fara ringing akan gado tana kallon silin. Suleiman binta da kallo ya har ma ta kullo ƙofa, ya ɗauke idanuwan shi tare da ajiyan zuciya a lokaci ɗaya. Ya miƙe ya figi motan shi ya fice a gidan. Radina na kwance a ɗaki ta yi zurfi cikin tunani, ta fara jin faɗan Hajiya daga falo. A hankali ta miƙe ta saka kayanta, babu wanda wannan rawan jikin nata da take, ta fito ba ko sallama. "Barka dai," Umma ta ce da ita, bata sake bi ta kanta ba, ta tsaya mata kerere. Hannu Hajiya ta fara tafa tana cewa, "Lallai wannan gaskiya ne. Zahiri ba musu, wato ke kin buɗe ido, ke ma kin zama yar iska mai ji da kanta, shine ma kika fara gaida ni a tsaye ko? Yaushe raini ya shiga tsakanin mu haka?" Ko kallon ta Radina bata yi ba, tana fama da zuciyanta da ke ta farfasa, tana ji kamar ma ta rufe Hajiya da duka sai ta sumar da ita kamun ta ƙyale ta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ta dinka maimaitawa akai-akai a cikin zuciyarta. Hajiya ta ce, "Wannan kallon rainin da kike min fa, da ma kin zo kin rufe ni da duka, hakan ma zai fi miki daɗin. Kin tsaya min kerere a kai, ko za ki zauna a kaina, tatattacciya yar marasa tarbiyya, jikan matsiyata wanda ba sa da godiyan Allah, kin samu gidan daɗi kin baje." Zuwa wannan lokacin Radina ta gama zuwa wuya, tana dogon zance, za ta iya yin abun da ba za yi musu daɗi dukkaninsu ba. Da haka ta nemi waje ta zauna tana ƙoƙarin canza tasha. Hajiya da mamaki ya gama ma kama ta, ba shakka nan gaba kaɗan ma za ki iya rufe ni da duka a gidan nan. Me ya kawo ki? Radina ta faɗa kai tsaye ba tare da ta sake kallon Hajiya ba. Ubanki ne ya kawo ni, ‘yar iska mai jan kunne mara tarbiyya. Na lura yanzu kin buɗe idanuwa. Idanki ya haɗu da ‘yan iskan ƙawaye suna zuga ki ko? Wannan Zaitun ɗin nan na san daga ganin ta ma ba mutuniyar kirki ba ce, shi yasa ma ta nace miki tana zuwa zuga ki kina wa mutane rashin mutunci. In har ina raye shi sai kin bar gidan nan komai daren daɗewa. Idanta ne ya sauka kan test result ɗin da ke yashi a falo, ta ɗauka ta duba. Ganin ciki ne da Radina ta fashe da ihu ta ce, "Wannan yarinya akwai 'yar iskan nanatacciya. Yanzu saboda Allah wani cikin kika sake yi? Amma dai kan kin yi asara, baki iya komai ba sai haihuwa. A shekara nawa ma kika ajiye yara uku? Shine ma kika lallaba kika ruɗe shi ma ya sake miki wani ciki. A tunanin ki ma kin sai kin cika gidan nan da 'ya'ya ko? Shine zai sa ma ki zauna ko? To wallahi in ina raye ko 'ya'ya 20 kika haifa sai kin bar gidan nan, jarababbiya kawai, har da ma wani samun wani ciki. Ba ruwana da cikinki, ba ruwana da abun da kika tara, ko gidan duniya duka kika haifa a gidan nan sai kin bar gidan nan in har ina raye." Yaran ne dai suka shigo sanye da kayan makaranta. Ruƙayya na riƙe da hannun Amira. "Ina wuni, grandma?" suka faɗa tare da shigewa ɗaki ba tare da sun kuma kallon inda take ba. Da idanuwa ta raka yaran, musamman ma Ruƙayya da ke sanye da jaka a baya. Hajiya ta ce, "Amma dai kun isa 'yan iska marasa biyayya. Ina cikin gidan nan kuka saka Ruƙayya a makaranta ba tare da kun nemi shawara na ko kun gaya min ba, dan ban isa komai a wajen ku ba. Saboda Allah yarinyar nan guda nawa take da za a tura ta a makaranta? Kalli jakan bayanta, sai ai sai balla mata karkari. Wannan rashin imani ne, sai ka ce ma ba ke kika haife ta ba. Daga yau na soke zancen makarantanta sai ta ƙara ƙwari tukunna. Mijin naki zai zo ya same ni." Ta yi waje abinta tana mita. Radina ta raka ta da idanuwa ta girgiza kai tare da yin ƙwafa. Suleiman na fita ya kira Idris a waya, abokin aikin shi ne, ce, "Kana ina?" "Ok, to gani nan zuwa," ya faɗa bayan ya saurari abin da Idris ya faɗa ɗayan ɓangaren. A Grand Square ya faka tare da fitowa, yana tafiya yana layi kamar ma wanda ma ya sha abun maye. Idanuwan shi jajir. Hannu Idris ya ɗaga mishi. Ƙarasawa wajen yayi, ya janyo kujera ya zauna tare da dafe kai. Tunani yake gaskiya baya yi wa Radina adalci don yana kama ta da laifi ba tare da bincike ba.
Inda da gaske ba ta da wani laifi, da wani ido ma zai kalle ta ya ba ta haƙuri a karo na uku da yake kuntata mata babu gaira babu dalili? Man, ya ne? Idris ya faɗa na tura mishi cup da ke cike da Hero. Da bayan hannuwa Suleiman ɗin ya ture cup ɗin ya ce, "Please, dan Allah kar ka ƙara offering ɗina giya, bana so, bana sha." Idris ya ce, "Da ganin yadda kake na san kana buƙatan shi. Ka sha, za ka samu sauƙi a zuciyanka." Ya kuma tura mishi. Suleiman ya zuba mishi jajayen idanuwan shi ya ce, "A ina ka san Radina?" "Radina wacce?" "Zazzafa," Suleiman ya bashi amsa. "Oh, wai Zazzafa kake magana? Ya aka yi ka kamu ne? Ka kamu ne? A ina ka santa?" Ya kuma tambaya cikin ƙaraji. Na santa a club ne, me yasa kake tambaya ta?" Dam, dam, ya ji faɗuwan gaba. Shikenan duk wanda ya san matata ba zai ce ya santa a wajen arziki ba sai wajen tsiya. Zancen da yake a zuciyar shi kenan. Da ƙyar dai yayi ƙoƙarin daidaita kanshi ya kuma jefo wa Idris ɗin wani tambayan. "Wani club?" Idris ya ɗaga cup ɗin gaban shi ya kurɓa, ya riƙe hannuwan shi yana kallon ƙanƙaran da ke cikin glass cup ɗin yana jujjuyawa a hankali. Can ya nisa ya ce, "Yo, Allah na tuba, wani club ne Zazzafa ba ta zuwa? Har ƙasan waje tana fita ta yi sharholiyarta ta dawo. Ai club ɗin da na santa suna da yawa, amma fa gaskiya ta burge ni, ban taɓa tunanin za ta iya zaman aure ba. Tun da ta yi aure ta natsu kayanta, ko labarinta ma ba a ji. Mijin nan nata ya mugun ƙoƙari, da zan gan shi sai na jinjina mishi. Yarinyan ba ta ji ko kaɗan, ban taɓa tunanin akwai namijin da ma zai iya nutsar da ita har haka ba." Kamal ne ya iso wajen ba tare da ya musu sallama ba, ya ja kujera ya zauna, ya ba su hannuwa suka tafa. Daga waje waiter hannuwa ya yi kafin daga waje ya ma waiter hannuwa kafin nan ya kalli Suleiman ya fashe da dariya ya ce, "Mutumina, kai ma ka dawo kan hanya kenan. Ana ta son a wayar da kai kana ƙi. Kanka na cikin tukunya sai ka ce ma wani ɗan ƙauye. Relax my friend, enjoy. Daga duniya sai Kaduna. Ka tsaya kana wani muku-muku, ka ma manta a 21 century muke? Wa ya gaya maka Borno gabas take?" Daidai waiter ɗin nan na isowa ta ce, "Ga nisa. Five bottle of small to ST out please." "Okay sir," dan ban san sunan giyan ba. Ta faɗa tare da barin wajen. Ya kuwa kiranta ta dawo, "Three roasted fish and chips please." "Yes sir." Ta bar wajen da sauri don delivery. Suleiman da kanshi ke ƙasa, kanshi ne ke sarawa kamar zai faɗo ƙasa. Ya zuba waje guda idanuwa yana tunani. Tunanin da shi kanshi ma ba zai ce na menene yake yi ba. Idris da ke mishi magana ya dafa kafaɗun shi da sauri ya ɗago ya zuba masa idanuwa suna kurɓan giya cikin nishaɗi. "Ina baka labarin Zazzafa," cewar Idris yana ajiye cup ɗin hannuwan shi cikin jin daɗin hiran. Kamar ya zaro idanuwa ya ce, "Labarin big girl kake bashi kenan. Shege mutumina, ka ce daga ganinta a hoto ma ka mutu mata. Ai ka yi miss wallahi, don ma baka ganta face to face bane. Ta saka wani bomb short da 'yan riga figigiya riga, wa yau Allah sai ka ƙara kusa, sai ka ma kusa shiɗewa. Wasu haɗaɗɗun fararen cinya kaɗai ka gani sai ka kwana kana mafarki a rayuwarka." Suleiman da labarin ya fara isan shi ji yake kamar ma ya tashi ya shaƙe wuyan Kamal, yayi na maza kawai ya ce, "Ina ka santa?" Kamal ya washe baki ya ce, "Ai mutuniya ta ce sosai ma. Ai mun haɗu a wuraren parties sosai, muke zuwa parties, clubs da sauran wajajen hutu. Wai me yasa ma kake tambaya ne? Ta yi aure fa, kar ma ka ɓata ma kanka lokaci, ba na jin ma a ƙasan nan ne ma take zaune, don ma ko labarin ta ba na ji, sai ran da ma ta saka mana zafafan hotuna, har yau bata kuma leƙawa ba." Suleiman ya rumtse idanuwan shi cikin ƙunar rai ya ce, "Yanzu matar auren kuke kissima suranta haka? Kun san dai haram ne ko?" Idris ya ce, "Matsa baba, har yanzu da sauran ka wallahi. Tun da na ga abun kallo ai dole ma in kalla ko? Har tsufa na ba zan manta da yarinyar nan ba, ko da ma na so na manta na tabbatar ba zai mantu ba. Hoton surarta yana nan a zane a cikin zuciyana, in ma inda ake zana hoto haka nan zan iya zana ta. Ai wanda ya aure ta banza ne ya kwafsa mata wallahi. Wannan yarinya ta yi a rayuwa, sai ma tana rawa kana kallon yadda take juya haɗaɗɗen jikinta. In baka yi a hankali ba sai ka tafi wani duniya ba tare da ka sani ba. Kai komai nata mai kyau ne. Yarinyar kamar aljana, komai da komai Allah ya bata."
Kamal ya ce, mun taɓa sauka a hotel ɗaya a Abuja, kai baby ɗin nan fa ta kashe maza. Zo ka ga inda manyan mutane suke rige-rigenta ta kula su, tana shan musu ƙamshi. Ko da yake ta kai ne har ma ta ma wuce, zan so sanin mai sa'an da ya aure ta. Na san yana kwasan gara wallahi. Idris ya ce, mugun kwasan gara ma, ai babu shi babu bakin ciki a rayuwarsa, don ko fuskanta da kyakkyawan suranta ya kalla zai manta cewa yana cikin damuwa. In ni ne na aure ta, yau Allah daɗi. To, ba dai mu san dai amsan da zai bata ba. Na san ba za ku so jin cewa a nan zan dakata sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba ba ko? To mu haɗu da kuwa littafi na gaba, littafi na 14, don jin yadda za ta kasance.